الله الرحمن الرحيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1444. Lissafin nasara 'yan mishan yau muna 25 ga watan uku, haka ne? Shekara ta 2023. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Na ce bana masu ba da gudunmuwa su suka yi mana daga malam masallaci. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shi yake nuna muhimmancin rige-rige wajen aikin alkhairi. Ga gudunmuwar da aka kawo ta marayu, akwai Honorable Dr. Ali Isa Jesi, dan majalisa da ya kawo mana ziyara daga Gombe. Jiya muna tare da shi, kamar yau ma an ce mu muna tare da shi. Ya ba marayu gudunmuwa ta kuɗi naira miliyan 1. Honorable, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ina jin kun dan fahimce ne da nace Allah ya ƙwace ya bashi. In wani da ya ɗauka fadanci ne ya gane yanzu wa addini ake wa gata. Akwai Sheikh Tajuddin Oyebanji, Sheikh Tajuddin Oyebanji Anima Shawo, babban limami masallacin Juma'a na Prince and Princess, kuma SA a ofishin shugaban ƙungiya na ƙasa. Amma SA din suna da dama, akwai mai gidansu yana zaune, dan na ce SA na ga ya kalle ni. Ya ba da gudunmuwa wa marayu ta naira 100,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Yau liman ne kuma dama dan kasuwa ne, ba limanci kawai riƙe ba. Da ya riƙe limanci ne kawai yana jiran alawus ƙarshen wata sai ya ba mu 3,000. Akwai Ismail Adamu. Ismail Adamu ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗannan bayan Allah, Allah ka yi wa dukiyarsu albarka, Allah ka yi wa rayuwarsu albarka, Allah ka yi wa zuri'arsu albarka, Allah ya sa da su da iyalansu su gama da duniya lafiya.
Firgita ta ranar tashin alkiyama, mu da su Allah ya sa muna ƙarƙashin inuwa al'arshi. Akwai Ahmad Muhammad da Kudrat Suleiman Abdullahi da Hassan Inuwa sun baiwa marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000. Su uku sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 60,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Bako Garba. Bako Garba ya ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Ya Allah, da Ahmad da Kudrat da Hassan da Bako Garba, Allah ka azurta su da aljannar Firdaus ranar tashin alkiyama. Mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar Firdaus ranar tashin alkiyama. Akwai Fatima Ventures, kenan kamfani ne. Oh, Fumasina Ventures, ba Fatima ba, Fumasina Ventures sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 17,400. Allah ka saka musu da alkhairi, ka ƙara wa kasuwancinsu albarka, ka tsare dukiyarsu daga asara. Wasu bayan Allah su biyu sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, sun ba su 20,000. Waɗannan bayi naka ya Allah ka san su, Allah ka yi dukiyarsu albarka, Allah ka yi rayuwarsu albarka, ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Wasu bayan Allah sun goma sun ba marayu kuɗi naira 5,000 5,000 su goma, naira 50,000 kenan. Allah ka saka musu da alkhairi, ka yi dukiyarsu albarka. Akwai bayan Allah masu taro da sisi tun daga naira 3,000 har zuwa naira 200 sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 106,000. Ya Allah, wa'annan bayi naka duka ka san su, Allah ka tattara su gaba ɗaya ka zuba aljanna. Kuma kwasan farko Allah, first batch. Daga nan akwai bayan Allah a nan masallaci sun ba da gudunmuwar kuɗi naira 5,000. Jimillar taimako da aka samu na marayu ya zama naira 1,508,400. Jiya ma an samu miliyan 1 da wasu abubuwa haka da naira 75. So ya nuna yau an ƙara turawa zuwa gaba. Ku ci gaba da baiwa Allah, Allah ba zai daina baku ba. Ku tausaya wa marayu, Allah ya tausaya mana. Na faɗa mana na ce mu ta taimakon marayu, muna yin addu'a. Bala'in da ke damu mu a Najeriya, shi Allah yana da hanyar da zai kawo sauƙi shi. Tsakaninku da Allah, Allah ya kawo sauƙi shi ko bai kawo sauƙi shi ba? Allah ya ba da sauƙi. Ba wai an daina ba, amma dai an samu sauƙi. An samu sauƙi. Allah yana da hanyoyinsa da yawa. Mu damuwar mu in mun samu jarrabawa mu yi ta surutu, mu yi ta surutu. Idan Allah ya kawo sauƙi ba za mu fito mu ce ya Allah ka kawo sauƙi mun gode maka ba. Ya Allah mun gode maka, Allah ka ƙara mana sauƙi, Allah ka nuna mana bayan dukkan waɗannan fitintinu da ke cikin wannan ƙasa. Allah ka nuna mana Najeriya mai cikakken zaman lafiya. Akawun na marayu 0004553753, 0004553753. Bank Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, ana rama ina muka kwana, ina za mu tashi? Na san muna cikin Suratul Araf.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Idan ka karanta Suratul Araf baka gane Allah ba, to ba da za ka gane Allah. Allah mun gode maka. Waɗannan ayoyin ka gane ma'anarsu, ma'anar ta ta'asiri a jikinka, shi ne yake gwada ka zama cikakken musulmi mai imani. Shi yake nuna ka san Allah. Shi zai baka damar dogaro ga Allah. Shi zai sa ka gane bambanci tsakanin Allah da dukkan wanda ba Allah ba. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sanar da waɗannan da kake ɗauki ba daɗi kake gwagwarmaya da su, masu kiran wani Allah, masu kai damuwarsu wurin wani Allah, masu dogara da wani Allah, masu ɗauka wani Allah na iya yaye musu matsala, masu ɗauka wani Allah na iya ba su mulki, wani Allah na iya ba su arziki, wani Allah na iya ba su kaza. Nawa ne cikin 'yan takarar siyasa nan da aka yi Suka je wajen bokaye da malaman tsubbu, suka ba su garanti, an gama, kuma aka buga su da ƙasa. Wallahi Allah kaɗai san adadin su. Waɗannan da kuke kira min dunihi kuma bayan Allah, Allah ya ce la yastati'una nasrakum, ba su iya taimakon ku. Duk wanda zaka kira bayan Allah ka ce ya taimake ka, bai iya taimakon ka, inji Allah. Wa ke iya taimako? Allah. Ba wani boka, ba wani malamin tsubbu, ba wani shehi, ba wani kudubi, ba wasu najaba'u da wasu autadu da suke sarrafa duniya, in so so ka samu, in ba su so ba ka rasa. Ba wani gausi da aka dogara da shi. Duk ƙarya ne. Dogara gawa? Ga Allah. A to me yasa suka mutu? In ban da rashin hankalinka, ka je gaban kabari kana roƙo, inda yana iya kare kansa zai mutu? Ko kuma kana da ya baka, ya raba ka da talauci. Da talauci da mutuwa wanne fi bala'i? Bai iya raba kanshi da mutuwa ba, shine zai raba ka da talauci? Ya kasa kare kansa daga bala'in da ya fi naka? Wannan ya nuna kwakwalwarka tana da matsala, baka gane Allah ba. Kai ba nan ba ma, wala anfusahum yansuruna. Bayan ba su iya taimakon ku, Allah ya ce to ba su ma iya taimakon kansu. Wanda bai iya taimakon kanshi ba zai iya taimakon wani? Kakka bata wa kanka lokaci. Koma zuwa wajen wa? Allah. Ba haramun ne kai addu'a ba, ba haramun ne ka samu malami na sunna ka ce ya taya ka da addu'a ba, ko ƴan uwanka musulmai ka ce su maka addu'a, ba haramun ba ne, ya halatta. Amma ka ɗauka ga wani yankan wuƙa, in ya faɗa an gama, ka ji ana ƙaramin aiki za a yi ko babban aiki, kowanne farashinsa daban. Ƙarya ne. Ba su iya taimakon ka, ba su iya taimakon kansu, inji Allah. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Duk waɗanda ke cikin kaburburan nan, in tad'uhum, da za ku kira su, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji kiran naku ba. In kuma kana gardama, shiga ɗaki ka kulle, kwale kira ka je zai ansa. Ko ma wane ne kake kira? Hadda shi, eh, hadda shi, shi ma kwale kira ka je zai ansa daga kabari. Allah ya ce walau sami'u, kaddara ma da a ce za su ji, mastajabu lakum, ba za su iya ansa muku ba. Bayan wannan kuma yawmul qiyamati, ranar tashin alkiyama, yakfuruna bi shirkikum, wannan shirkar da kuka yi za su kafirce mata. Ashe daga sanda ka kira wani Allah ka zama mushriki, ka zama me? Mu shi yasa ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, wannan shirkar taku za su kafirce mata, saboda kiran wani Allah nan da kuke yi shirka ne. Ko faɗi zaka kira Allah. Wani yaro a Sokoto ya tuntube zai faɗi, ya ce Shehu, kuma ya faɗi. Akwai wata tsohuwa a kusa ta ce Allah sarki yaro, rinka haɗawa da Bello. Ka ji mun shirka, ita ta fi shi shirka kenan. To yi haɗa da Bello sai ya fasa faɗi? Allah ka gafarta mana. Walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Ya ku bayin Allah, ga challenge daga Allah. Allah ce innal ladzina tad'una min dunillahi, lalle waɗannan da kuke kira koma bayan Allah, Allah ya ce ibadun amsalukum, su ma bayi ne kamar ku. Ko ba bayi ba ne? Akramaka Allah, bawa ne ko ba bawa ba ne? Ga Allah rama da Qur'anin sai zo 60 aka, amma dai bawa ne. Shehu bawa ne, gausi bawa ne, kudubi bawa ne.
Nujaba'u bayi ne, asfiya'u bayi ne, auliya'u bayi ne, autadu ba wani watadi ba wane shi ba. Duk wani wanda ka je wajensa, duk wani wanda ka je wajensa, duk wanda kake tunanin zai iya tabuka wani abu, Allah ya ce kar ka bata wa kanka lokaci, kai da shi duk ɗaya, bawa ne kai ma bawa ne, ibadun amsalukum. Allah ya ce fada'uhum, ku kira su mana, falyastajibu lakum in kuntum sadiqina. In dai gaskiya kuka faɗa su iya ansa muku mana. Za su iya ansawa? Ba za su iya ansawa ba. Allah rama suratul hajji, Allah ya ce kai ku saurara ma ku ji, duk waɗannan abubuwan bautan gaba ɗayan su da za ku tattara su ku ce su halatta muku ƙuda ba su iyawa.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Ya yi gangara. An yi haihuwa guzuma. Full stop, full stop, full stop, full stop. Ku saurara ku ji maganar Allah. Allah ya ce ya ku mutane, duriba masalun, ga wani misali da aka buga a cikin Alkur'ani, fastami'u lahu, ku saurari misalin inji Allah. Wani misali ne Allah ya bayar a Qur'ani, in kana da sauran hankali za ka gane. Allah ya ce fastami'u la, ku saurari wannan misali. Menene misalin ya Allah? Allah ya ce innal ladzina tad'una min dunillah, lalle waɗannan da kuke kira koma bayan Allah, da za su haɗu gaba ɗaya, lan yakhluqu zubaban, ba su iya halitta guda. Ba wai guda ɗaya halitta guda, dukkan su su yi taron dangi su halitta ƙuda, ƙuje ƙwara ɗaya, ba su iyawa. Allah ya ce wala wujtama'u lahu, ko da sun yi taron dangi don su halitta ƙuda ba su iyawa. Wanda bai yi halitta ƙuda shine zai baka ɗa? Bai yi halitta ƙuda zai yi baka ɗa? Kaga mutum ya je kabarin wani shehi yana shehu ni dai ban ce dole sai namiji ba ko mace ma, daidai ka a ce na mutu ban haihu ba, shehu a agaza, shehu shehu shehu. Kaga mace tana kuka a jikin kabari tana shehu a agaza, shehu haihuwa nake so. Wa ya gaya miki shehu yana bada haihuwa? Bai iya halitta kuda balle halicci yaro. Tashi daga nan ki je ki roki Allah. Allah ya ce wa in yaslubhum zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu. Da wannan malamin tsubbin ko bokan ko shehin ko wali da kai imani da shi kake ganin duk arzikin ka shine, in yau ya fusata zaka talaushe. Da zai zo yana shan hura sai kuda ya danno da gudu sai ya dan lakaci wani abu a cikin furar ya awon gaba. Allah ya ce wallahi ba zai iya biye ya kamo kudan nan ya ƙwace hurar shi ba, ko zai iya? Wa in yazluhum subabu shay'an la yastanqizuhu min. Da zai zo yana shan shayi kuda ya taho da gudu ya dan kyafuci shayin yayi gaba, zai iya kamo shi? Zai iya kwatowa? To wanda kuda ma ya gagare shi shine zaka zo kai da rashin hankali ka ce wa shi kake jira biya maka buƙata? Ba mai biya maka buƙata sai Allah. Tashi da daddare, sulusin dare na ƙarshe, daga hannu, yi alwala, yi nafila gwargwadon abin da Allah ya baka iko, daga hannu zuba wa Annabi Muhammadu salati sallallahu alaihi wasallam, yi istighfari, ka nemi gafarar Ubangiji, domin zunubi yana hana karɓi addu'arka, yana iya kawo addu'a ka matsala. In kai sa kana istighfarin na Allah zai ce na gafarta maka. Yanzu ka zama wanda aka gafarta wa dan gata a fadar, duk abin da ka faɗa sai a baka. Zuba istighfari, kira Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Annabi ya ce Allah da kansa zai ce sami'tuka ya abdi fas'al tuta.
Na ji ka ya kai bawa, tambayi in baka. Gaya wa Allah damuwarka, fashe wa Allah da kuka. Allah ban da kowa sai kai, Allah kuma ka isa. Wannan damuwa ka fi ƙarfin da zaka iya yaye ta ya Allah. Wallahi ka sha mamaki, ka ga me Allah zai maka. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansuruna. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda, da zaka kira su zuwa ga shari'a, la yasma'u, ba sa ji. Allah ya ce ba nan zaka sha mamaki ba. Wannan gumaka da suke zuwa suna bauta musu, in ka zo ka tsaya gaban gumakan, wa tarahum yanzuruna ilayka, sai ka ga su nan sun kura maka ido, ido irin na gunki, amma hum la yubsiruna, ba sa ganin ka balle su biya ma buƙata. Ko suna gani? Ba sa gani. Shine wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Allah mun gode maka. Shi yasa bai Yahuda ya zo yana famar roƙon gunki, yana ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya duƙufa, ba ji ba gani. Sanamu zai ansa? Gunki ba ya ansa. Can ya je zai ce ya sanamu, sai bakin sai ya kuskure, sai ya ce ya samadu. Wane ne samadu? Yana cewa ya samadu, Allah ya ce labbaika ya abdi. Annabi Musa ya ce haba Ubangiji, sai da ya kira fa sanamu da yawa kamin ya kuskure ya kira sunanka. Ai ka bar shi ya ta sanamun nan, sai ya ta kiran sunanka, sai ya kira da yawa kamar yadda ya kira wancan. Allah ya ce ya Musa, ba Yahudi ya kira sanamu, sanamu bai ansawa, sanamu bai ansa ba. Ba Yahudi ya kira samadu, samadu yana ansa ko bai ansawa? To idan samadu bai ansa ba, menene bambanci tsakanin samadu da sanamu? Allah mun gode maka. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Sai Allah ya ce khuzil afwa, ka karɓi al'afu. Menene abin da ake cewa al'afu? Wato asalin kalmar al'afu wato tana nufin abin da ya saura. In ka ci to ka koshi sai ya saura, to sauran da ya sauran ya zama mai al'afu. Shi yasa Qur'ani mai girma suratul Baqara ya ce yas'alunaka anil kamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Na'am.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
A cikin ayat da Allah ya karanta mana, Allah ya ce wa yas'alunaka, suna tambayar ka, ma za yunfiquna, menene gurgudan abin da za su ciyar? Idan za su yi sadaka za su ciyar, menene gurgudan abin da za su ba da? Sai Allah ya ce kul, ka faɗa musu al'afu, bayan sun biya buƙatar su, idan wani abu ya saura to a cikin sauran za su ba da. Ba ce baka ba matarka kuɗin cefa ne ka ce kai ne sarkin sadaka kai sadaka a waje ba. A ba iyalai abin da za su ci. Bayan ka ba iyalai abin da za su ci, abin da ya saura to a cikinsa sai kai sadaka. Da Allah addinin musulunci ya tsananta? Addinin musulunci bai tsananta ba. Ba ce kai shahadar kuda ka hana kanka ka hana iyalanka saboda za ka yi sadaka ba. Ba dora maka ba. Kafa bil mar'i isman an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum ya fada cikin zunubi idan ya tozarta waɗanda Allah ya ɗora masa nauyinsu. Su wane ne Allah ya ɗora maka nauyinsu? Matarka ko matanka in fiye da ɗaya ne, ‘ya'yanka ko mahaifanka. Waɗannan su ne Allah ya ɗora maka mai nauyinsu. Idan ka tozarta su ka bar su ba abinci alhali kana da halin da zaka ba su abinci, to ka saba wa Allah, ka shiga cikin zunubi. Kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul.
To bayan ka ciyar da su, sai zama akwai abin da ya saura. Abin da ya saura din shine al'afu. To shine Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khuzil afwa. Sai malamai suka ce a nan gurin wato hatta kyawawan halaye da ɗan adam yake yi bayan abubuwan da Allah ya farlanta masa, su ma waɗannan ana kiransu me? Al'afu. Shi yasa idan kai wa mutum abu sai ce kamun afuwa. Me yake nufi da masa afuwa? Yana da daman da zai rama, shari'a musulunci bata hana shi ba, amma sai ya ce ya yafe. Ai yafe wannan da ya ba tilasta shi aka yi ba, yana iya me? Yana iya ramawa. Ita ma wannan ta zama me? Ta zama cikin afuwa. Ba sai ba ko an gane wannan. To shine ma'anan kuzil af. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da nagartattun halaye na sahabbanka, to ka haƙura da wannan, ka karɓi wannan, kar ka ɗora musu abin da ba za su iya ba. Shi ne ma'anan kuzil afwa. Sai Allah ya ce wa amur bil urfi, sannan kai umarni da al-akhlaq alhamida, kyawawan halaye, abubuwan godiya, irin kyawawan halayen da ake so ka rayu da su, waɗanda ke ba ɗan adam mutunci, to ka yi umarni da su ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu irin kyawawan halaye ne? Wato kyakkyawar ɗabi'a da mu'amala abu ne da yake da girma, yake da muhimmanci a musulunci. Ahlus sunna mu gane wannan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman aure, to ku duba abu guda biyu. Abu na farko, ku duba addini, shi mai addini ne ko ba mai addini ba ne. To sai muka samu addini lahiya kalau, azumi Litinin da Alhamis, ga saje, ga gemu, ga dagaggen wando, sallar jam'i ba ta wuce shi. Ha? Mai addini ne wannan ko ba mai addini ba ne? Ga salatin annabi, zikirorin safen nan ya zo na sai ya yi su, zikirorin maraice baya daga kafa, ga suratul kahfi ranar juma'a, ga baji ba gani. To yanzu mun samu addini, sai mu bashi mata? Ba za mu bashi ba, akwai saura, bai gama fasin screening ba. Sai a dawo kulukahu, to ya mu'amalarsa take, ya halayensa suke. Za ka iya samun mutum wallahi mai addini, amma idan aka zo jan kyawawan ɗabi'a ka same shi zero, ka same shi zero. Amma fa akwai me? Akwai addini. Addini kadai bai wadatar ba, sai an hada da kyawawan halaye, an hada da kyawawan ɗabi'u. Menene kyawawan halaye? Menene kyawawan ɗabi'u? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bawa a sanadiyyar kyawawan halayensa wajen mu'amala, bai yin sallar dare, bai yin azumi na nafila, bai tsayuwar dare, bai kiyamun laili, amma ya iya mu'amala da hudda da jama'a. Albarkar waɗannan kyawawan halayen na mu'amala, ranar tashin alkiyama Allah sai ya bashi darajar masu kwana suna sallah, suna yi ne suna yi wa Allah azumi, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda kyawawan halaye. Shi kansa ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ni karan kaina Allah ya aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u, ɗabi'u na mutunci, ɗabi'u masu kyau na mu'amala, domin in cika su Allah maɗaukin sarki ya turo ni, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama, ya ce ban taɓa ganin wata ibada mai nauyin tsiya an ɗora ta akan sikeli ba kamar kyawawan halaye, kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar ɗabi'a. Babu ibada da ta fi ta nauyi idan aka ɗora ta akan mizani. Yanzu nan za ta ingiza ka shiga aljanna. Menene kyawawan halaye? Haƙuri. Mutum mai haƙuri me za ce? Mutum ne mai hali mai kyau. Akwai wanda taɓa ni ka taɓa bala'i, wani ma cika baki yake, to ya na iya ni haka Allah ya yi ni. Haƙuri misƙala zarratin ban da shi, za ka sha wuta ko a lahira. Haƙuri. Ka shiga gidajen ahlu suna ga yadda suke mu'amala da matansu.
Ka ga da suke mu'amala da 'ya'yansu da yaransu na gida masu yi masa hidima. Ka kalli hudarsa da direban shi, ka kalli hudarsa da ɗan ƙwadago, ka kalli hudarsa da waɗanda a ƙarƙashinsa suke cin abinci. Bai ma ɗauke su cikakkun mutane ba ne, balle ya hudda ta mu'amala mai kyau da su. Ina aka samu wannan ya ku bayin Allah? In an ce ya shigo gida, matan gidan a firgice suke, yara a tsorace suke, kowa taka tsantsan yake, yana kafa kafa saboda dodo yana cikin gidan. Gidan ba zai warware a ci gaba da walwala ba sai ya fita. Yana fita sai ka ji mata na ajiye zuciya, ana alhamdulillahi, wallahi har na ji saka yau. Yanzu kai ai ba sai an ce ma kai dan wuta ba ne, baka da buƙatar sai mun zo mun ce ma kai dan wuta ne. Ina aka samu wannan ya ku bayin Allah? Tausayi yana cikin kyawun halaye. Kyauta tana daga cikin kyawun halaye. Rowa tana cikin munanan halaye. Kar ka da musulmi a shaide ka da rowa. Dan kam kam kyakkyam kam kam kam. Shi marowaci yana nesa da Allah, yana nesa da mutane, yana nesa da aljanna, yana kusa da wutar jahannama. Mai kyauta as-sakiyu kenan, wancan albakil yana kusa da Allah, a yana kusa da mutane. Haka ne ko ba haka ba ne? Yana kusa da aljanna, dabdabe yake da aljanna, yana nesa da wutar jahannama. Mai kyauta kyakkyawar ɗabi'a ce. Har iyalanka da matanka ana so su shaide ka. Ba wai kuɗin cefa ne ba, ba wai ba ta da lafiya za a siyo magani ba, ba wai za ka biya mata kuɗin ɗinki ko za ka ba da kuɗin kitso ba. Babu abin da ya taso, ana zaune lafiya kalau, ka samu wata 50,000 ta yi ɓatan kai ta faɗo aljihunka. In ka zo ka samu ƴar uwa haka kawai ana zaune ana fira, ka ɗauko ka ƙirga naira 5,000 ko naira 10,000, ka ce riƙe wannan. Ta ce na menene? Ke dai riƙe. In ta karɓa ta riƙe, ka ce to tura cikin jakarki, kyauta ce na miki. Kyauta na me? A kyauta kawai na ba, kyauta haka kawai. To wannan 5,000 ko 10,000 za ka yi mamaki farin cikin da za ta yi da wannan. Wataƙila jiya ka yi hidimar gida ta naira 100,000, amma ba za ta yi ƙima a zuciyarta kamar wannan kyautar da ka bata ta naira 5,000 ko 10,000 ba. A wannan naira 5,000 ko naira 10,000 za ta iya sayan kati ta sa a waya, ta yi zumunci da 'yan uwanta, ta buga waya gaisa. Wataƙila uwarta tana can tana cikin larura, za ta samu 3,000 ko 2,000 ta aika mata. Wataƙila akwai wata gwaggwanta da ke cikin kaza, za ta ɗan samu wani abu ta aika. Ita ma ka buɗe mata ƙofar da za ta kyautata mu'amala ta tare da 'yan uwanta. To amma kai baka taba, in dai tana son ta samu kwandala a wajen ka, sai dai ta rage kuɗin cefa ne. Ka jefa ta cikin musiba ko baka jefa ta cikin musiba ba? Wa ya gaya maka bata da wasu larorinta da ba kai ya kamata ta gaya ba? Kai kawai shi kenan sai an yi magana ka ce to me ban yi a gida? Kyauta ce ba ka yi, sai ka fara daga yau. Ban sani ba ko an gane wannan. Ƴaƴanka ka rinka samun lokacin da za ka musu kyauta. Ana so ka zama mai kyauta a cikin al'umma, zai ƙara maka ƙauna a cikin iyalanka da abokan zamanka, ma'aikatanka, direbobinka da wanda kake aiki da su. Kar ka damu da kana biyan su albashi a ƙarshen wata. A albashin da kake biyan shi naira 20,000 ko 30,000, haka kawai ka ɗauki naira 5,000 ka bashi, ya fi murna fiye da wata ya ƙare ka biya shi albashi naira 30,000. Saboda wannan ya sunan shi kyauta sunan shi, tana sa soyayya da ƙauna a cikin al'umma. Ɗabi'a ce mai kyau. Tawali'u, rashin girman kai. Kar ka da ka zama mai girman kai a cikin al'umma da kake rayuwa a ciki. Fara'a, murmushi. In za ka gaisa da mutum kai fara'a, ka sake fuska. Wani sai ka shi ɗan wuta, kullum fuska sa daure. A ce lafiya, ce lafiya mana. A ce to ka sake fuska mana. Ya ce oho, haka Allah ya yi ni, in za a haƙura da ni haka a haƙura, in ba za a haƙura ba Allah ya sa a haƙura. Shi kawai haka yake. Malamai suka ce murmushi kamar kyauta ne, domin yana sa farin ciki a zuciyar wanda kake gaisawa da shi. In ka gaisa da mutum ka sake fuska kai fara'a, sai ya ji daɗi a ransa.
Ba wahala ka sha ba sanda za ka yi, ko ka wahala? Baka kashe ko kobo ba, ko ka kashe kobo? Haka a iska ka samu lada. Wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba abin da ke Allah yake so kuma yake kai mutum aljanna ran tashin alkiyama a baka ladar sadaka kaman ka shigar da farin ciki a zuciyar dan uwanka mai imani. Duk abin da zaka shigar da farin ciki a zuciyar dan uwanka mai imani, to sadaka ce, kana da lada. Dukkan wani abu da za a kira shi ɗabi'a, hali mai kyau, to ka dage ka riƙe shi a cikin al'umma. Shine wa amur bil urfi. Sai Allah ya ce wa a'rid anil jahilin. Duk sanda kake cikin al'umma akwai jahilai a cikin su, waɗanda za su maka rashin hankali, wanda za su yi maka abin da baka ji daɗi ba. Shi jahili bai da doka, bai da ƙa'ida. To ka kau da kai daga gare shi, ka kau da kai daga gare shi, shine wa arid anil jahili. Ba kowa ne in ya taba ka sai ka rama ba, ba kowa ne in ya taɓo ka sai ka masa martani ba. A in ka ce duk jahilin da zai taba ka matsayinka na malami ko zai soke ka sai ka mai da martani, to aiki ya same ka, har ka ƙara rayuwarka a duniya martani kake mayarwa. A'a, idan kowane kare ya maka haushi za ka jefe shi, to karnukan suna da yawa, duk duwatsun da ka tara za su ƙare. Izal kalbu la yu'zika illa nubahuhu fazarhu ila yawmil qiyamati yanbahu. Idan kare dai ba zai iya cizon ka ba, iya haushi zai yi daga nesa, to me damuwa ka? Ala rama ka bashe ta haushi har zuwa ranar tashin alkiyama, ka bashe ta haushi har zuwa ranar tashin alkiyama. Wani malami yake cewa zaka samu jahili babu ruwan shi, zai iya tsayawa ya keta mutunci da alfarman malami na addini, malamin da ke shiryar da al'umma, malamin da a wajen Allah wannan jahilin darajarsa ba ta kai zaren da ake ɗinke takalmin malamin in ya yage ba, darajarsa ba ta kai a mai da shi zare a ɗinke takalmin malam idan takalmin malam ya yage ba, darajarsa ba ta kai haka a wajen Allah ba, amma zai fito ya cika baki ya zagi malamin. Ɗaya daga cikin magabata yake faɗin wannan magana. Na ce ina ma a ce yana nan da rai yanzu a kawo shi shiga social media ya ga me yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka kau da kai shine wa arid anil jahilin, ka kau da kai daga ainihin wato jahilai. Shi yasa in kana karanta Alqur'ani mai girma, shi jahili abu biyu kawai ake yi, kau da kai da addu'a. Allah ya ce wa ibadur rahmani.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ya ce wa ibadur rahman, bayan Allah mai rahama, allazina yamshuna alal ardi hauna, tafiya su a bayan ƙasa ma a natsa za ka gansu, inji Allah. Allah ya ce wa idza kadabahumul jahiluna, idan jahilai suka yi musu magana ta wauta, qalu salama, abin da za su ce aminci, ba za su rama ba, ba za su mai da martani ba, za su waiwaya ba. Wa idza sami'u lagawa a'radu anhu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم، سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Shi jahili ba a masa raddi, ba a maida mashi martani. Duk abin da ya faɗa kawai ka kau da kai, ka ce salamun alaikum la nabtagil jahili. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Annabi Nuhu ya nemi tsari wajen Allah da ya zama cikin jahilai. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Inni a'udhu bika, inni a'izuka an takuna min al-jahilina. To wo baya.
ونادى
Ka koma baya da yawa. Ka koma baya da yawa. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Yawa.
إنه عمل غير صالح. فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Yayi gangaran.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Annabi Yusuf ya ce rabbi asijinu ahabbu ilayya.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Wazkur
عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Tazarce.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
To ka matso.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
In kana karanta Qur'ani, duk wani bala'i da ka sani a duniya jahilci ne yake haifar da shi. Allah ka raba mu da sharrin jahilci. Malamai suka ce aljahiluna mauta qabla mautihimu wal alimuna wa imatu la imada lahu wal jahlu yahdimu baital izzi wal ƙarami. Allama Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce aljahilu alalimu ba'da wafatihi maitun wa huwa hayyun bainan nas, wal jahilu fi hayatihi hayyun wa huwa maitun bainan nas. Jahili yana raye ma a mace yake. To yana raye ma ya mutu, in ya mutu ya zama murus kenan. In ka ji an ce ya mutu murus. Idan ana magana akan jahilci, abin da ake nufi wanda bai san addini ba, wanda bai san addini ba, bai san yadda zai bauta wa ubangijinsa ba, shi ake cewa jahili a cikin addinin musulunci. Bai san ya zai bauta wa Allah ba, bai san Allah ba, bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai san addininsa na musulunci ba, kuma yana kiran kansa musulmi. In ka ce mashi menene musulunci, bai sani ba. Wannan shi ake jahili. Tana yi wa farfeso ne a business administration, jahili ne in bai san Islam ba. Tana yi wa professional accountant ne, Allah ya ƙara wa accountant yawan lissafi, in dai bai san addini ba, shine jahilin da ake magana kan shi. Tana yi wa lauya ne, babban lauya, senior advocate of Nigeria, SAN, in bai san musulunci ba, to shine dai kungurmin jahilin da muke magana kan shi. Tana yi wa karanto biochemistry amma bai san Islam ba, shine dai wannan jahilin da ake magana kan shi. Ya karanto computer software analyst, ba wani analyst ya san musulunci.
Bai san musulunci ba, ƙungurmin jahilin da ake magana kan shi kenan, ba wani ba ne. Yana iya zama injiniya ne, zai iya gina bene mai hawa 37, amma bai san Islam ba. To da Qur'ani yake maganan jahili, to wannan jahilin ne yake magana kan shi. Bayan Allah, ba sai da ko kun gane me nake nufi. Duk yadda zaka ka san addini, ka san addini. Kar ka yadda baka san addinin ka ba. Wani abun kunya ne babban mutum ya zo yana magana ya ce na rantse da izo 80 na Qur'ani, a ce ranka daɗe ba 80 ba ne, 60 ne, ya ce ba matsala, ko ma dai nawa ne. Shi ba wai Qur'ani ma bai san izo nawa ba ne, bai san izo nawa ba ne. Ina ma a ce ya yadda ya koya da da sauƙi. Wani abun kunya ya wuce a zo za a addu'a ka ce a karanta Fatiha da Alhamdu. Wace ce Fatiha, wace ce Alhamdu? Wani abun kunya za ka zo kana magana cikin kana Annabi subhanahu wa ta'ala, saboda ka san me ake cewa subhanahu wa ta'ala ba. Wani abun kunya ya wuce wannan addini? Duk matsayin da Allah ya kai ka, ka samu malamin da zaka rinka koyon addini a wajen shi. Ko da matarka ce Allah ya sa ta yi karatu, yi ƙoƙari ka koyi addini a wajenta, yi ƙoƙari ka koya. Kar ka zama mijin malama. Barayi sun fado gidan alhaji da daddare kenan, sun fara harba bindiga, alhaji ya fado daga kan gado yana malama tashi a fara addu'a. Aka tada yara masu kullun yusiba na suna yi, masu hasbunallahu wa ni'mal wakil, kowa na addu'a da Allah sauke mashi. Hajiya ta ga alhaji ya yi shiru sai rai wando yake, ta ce alhaji kai ma kai addu'a mana. Ya ce kina da gaskiya, attahiyatu lillahi azzakiyat. To shi ma dai ya dan tada kura, amma dai ai bai ƙoƙari sosai ba. Ya kamata a ce alhaji ya wuce ina, ya kamata a ce ya wuce nan. Duk yadda za ka yi addinin musuluncin ka nan, ka san wani abu a ciki. Kar ka yadda a tambaye ka farillan alwala guda nawa ne ka gagara sani. Aƙalla rukunan musulunci guda ya kamata a ce ka san rukunan wannan addini. Duka rukunan musulunci nan guda biyar ne. In a duk shekara za ka koyi ɗaya, a shekara nawa za ka iya su? Shekara 5. Yanzu shekara ka nawa? A ce duk shekara ka koyi ɗaya. Ba ku tuna ba, masu ɗan shekaru a cikinku sun sani, marasa shekaru matasa matasa ku tambayi dattawa. Akwai lokacin da Najeriya aka ce ba za a je aikin hajji ba sai an ma interview. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku tambayi masu ɗan shekaru haka nan, ɗan 30 zuwa ƙasar nan duk ba ku san lokacin ba. Da lokacin an haifo kama baka da wayo, to bai kasance wataƙila ma ba haifo ba. Da 'yan 35 ɗin nan duk ba su san wannan ba. An sha mamaki a Najeriya, mata su ne mafi yawan waɗanda suka ci jarabawa. Mata, kaga alhaji ya shiga ya fito yana ta faɗa, ana lafiya, yana to dan mutum ya ce zai je aikin haji sai a sa shi a tsakiya, a ta mai tambaya sai ka ji a cikin kabari. Akwai wanda aka tambaye shi rukunan musulunci ya ce wallahi ya daɗe bai duba ba, saboda haka mafi yawa duk ya manta. Aka ce ba matsala, guda nawa ka iya riƙewa? Ya yi shiru, ya ce gaskiya inda zan iya tunawa ba za su wuce kamar 27 ba. Aka ce to ba matsala, kawo 27 ɗin za a yi manage da su. Ya ce na farko sarkin musulmi, Abubakar da uku. Aka ce to na biyu fa? Ya ce Shehun Borno. Aka ce na uku? Ya ce sarkin Gwandu. Aka ce na huɗu? Ya ce sama. Aka ce hadda sama? Ya ce ai ta ce ma babban shishigen, idan sama ta ruguzo ta faɗo akwai wanda zai ƙara yin musulunci? Aka ce babu. Ya ce da uku. Duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi ka tabbatar da ka san musulunci. Kun san dalili? Ba yadda za ka yi baka iya ɗinki ba a ce ma tela, yaudara ka aiki. Haka ne? Baka iya tuka mota ba a ce ma direba.
Yaudarar ka aka yi, ba gaskiya ba ne. Baka san yadda ake riƙe guduma a buga kusa ba a ce ma kafinta, yaudarar ka aka yi. To sai baka san musulunci ba a ce ma musulmi, ba gane wasa da hankalinka aka yi ba. Baka san musulunci ba a ce maka musulmi. Komai idan baka iya shi ba, ba za a kira ka da sunan ba. Baka iya noma ba, ba dama a ce ma manomi. Baka iya likitanci ba, ba dama a ce maka likita. Amma sai dai baka iya musulunci ba kuma kai musulmi. Ta ina? Dole sai mun san Islam. Ya ku bayin Allah, duk yadda zaka ka samu lokacin da zaka riƙa tambaya suratul Fatiha, samu malami ya karanta maka, tabbatar Fatiha da kake yi wa Allah sallah da ita daidai kake karantawa. Kar kai da kai wasa da wannan surorin ƙasa ƙasa, qul a'udhu bi rabbin nas, bi rabbil falaq, qul huwallahu ahad, zuwa irin su iza jaa, zuwa alam tara kaifa. Wa'annan surorin samu malami ya rinka bita maka har ya zama na daidai kake karantawa. Yanzu ka samu abin da zaka karanta wa Allah a sallah, Allah ya karɓa sallan nan. Kuma awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a fara maka hisabi a lahira bayan la ilaha illallah sallah ce, sallah ce. Kuma la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda bai karanta fatihatul kitab bai da sallah. Ka tabbatar da fatihatul kitabin da kake karantar wannan irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ce. Wannan Ahlus sunna shine bambancin ku da yan gargajiya. Shi yake nuna kai Ahlus sunna ne. Ba wai ana nufin ka je kai wani karatu dogon karatu ko sai ka samu tilawa ta alarama ko sai ka zama mai tafsiri ba, ba shi ake magana ba. Ana maganan abin da zaka bauta wa Allah da shi ya zama ka sani. Basic abubuwa na addini, in zaka ci abinci ka tabbatar da ka ce bismillah, in ka gama ka san aka ce alhamdulillah, ka ci da hannun dama. Wannan shi ya bambanta ka da kafiri. Kafiri shi zai ci abinci ba haka zai yi ba, amma kai yadda za ka yi kenan. Idan kai atishawa ka san za ka ce alhamdulillah. Idan aka ce yarhamukallah ya zama ka san me za ka faɗa, dan kai musulmi ne. Addu'o'in da ake yi yayin da za a kwanta a bacci ko kwana ɗaya samu ka iya, in za ka kwanta ka riƙe karantawa dan kai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Addu'o'in da ake yin an tashi daga bacci ko kwara ɗaya samu ka iya, yadda in ka tashi za ka karanta, ya zama rayuwarka tana tafiya daidai da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi zai fayin naka ka zama musulmi mai bin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a zo an goyi atishawa, amarya na jiran ya ce alhamdulillah, shiru. Ta ji shirun ya yawa dai, ta dai ta ƙarfin hali ta ce yarhamukallah, shi kuma ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.